Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya.
Da abin da zan yi da su 800 ne.
Abban Shari, ka dinga sanin abin da za ka hiɗi. Ɗazu fa kai da kanka ka ce in bari sai ka tashi.
To na ce ki bari na tashi zan ba ki kuma na
A cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za ku ji cewa Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin
Yanzu wallahi sai na ba da kuɗi duk abin da zaki dai.
Ɗazu fa da kanka ka ce a bari ka je ka dawo.
To na ce in bari in je in dawo, kin zo kin tasa ni gaba, kina mun kun zo nan ƙofar gida kina.
da suke da Iran, inda sakataren tsaron Amurka ya ce za su ƙara ƙarfin hare-haren da suke kaiwa ainin.
Na ce da ke in na dawo zan ba ki, in na dawo zan ba ki, sai mun zo mun yi
Amurka kuwa ta sassauta takunkumin da ta sanya a kan man Rasha domin magance matsalar ƙarancin man da tashin farashi da yaƙin ya haifar a duniya.
Ni ban san nake zan sa rayuwa wallahi kuma abin da nake haɗa
A Najeriya can a jihar Kano dambarwa ta kunno kai a majalisar dokokin jihar bayan shirin tsige mataimakin gwamnan jihar kan zargin almundahana. To sai dai anya ba wata kulalliya ba ce saboda mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamnan jihar a shekar da ya sauya zuwa APC?
To ai wannan ba mai iya kare kansa daga wannan zargi, ko siyasa ce ko ba siyasa, tunda an rabu dole wannan magana ta fito, kuma ba za ka ce babu ita ba.
Na gurin.
Duk abin da ake yi dama ba siyasa ake yi ba.
To wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta soki shirin da ake na kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya.
Mahukunta ko gwamnoni ko kuma 'yan siyasa za su iya amfani da shi wajen siyasantar da al'amarin, wajen kamar amfani da 'yan sandan wajen murƙushe abokan hamayya na siyasa, sannan kuma zai iya kawo nuna bambanci na kabila ko kuma yanki.
Wallahi ne fa ba kawai akan ko ki gudu ba. Allah ya
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna.
Ka ga wannan 100.
Amurka da Isra'ila sun ce suna shirin shiga sabon mataki na gaba a yaƙin da suke da Iran. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce suna dab da ƙara ƙarfin hare-haren da suke kai wa Iran ɗin sosai.
Ƙaro ɗari.
Wallahi akwai.
Rundunar sojin Isra'ila ta kuma ce ta fara kai abin da ta kira manyan hare-hare akan cibiyoyi da kayayyaki a Tehran, babban birnin Iran ɗin.
Wallahi wallahi Na biya wancan shi ma in zan biya.
Shugaban babban rundunar
Dan girman annabin rahama ka cika ɗari biyu na.
Na rantse da Allah ba zan bayar ba yanzu.
sojin Amurka ya ce an kassara duk wani ƙarfi na amfani da ko kuma kai hari da makamai masu linzami na Iran a yanzu da kuma nan gaba.
Kin zo kin buɗe layi. Kin kin buɗe A duniya ba dan Allah ki tashi.
Admiral Brad Cooper ya kuma ce Amurka ta nutsar da jiragen sojin ruwa na Iran sama da 30.
Wai me yasa in ka anshi bashi kai fa da kanka?
To Amurka ta sassauta takunkumin
Ba zan bayar ba, to ki je ki ci na ce mata ba zan bayar ba.
da ta sanya
Ta kin zo kin hana ni abin da nake so in yi wallahi. Ni wannan abu ya rasa irin rayuwa ce wannan. Ina cikin gida kin biyo ni waje. Dan Allah ki tashi ki bani guri.
Ni ba zan tashi ba, ka cika min jaka in tashi.
a kan man Rasha bayan da farashin mai ya tashi a saboda yaƙin na Iran. Ta ce za ta bar India ta riƙa sayan man na Rasha amma wanda daman tuni yana jiragen ruwan dakon mai da ke cikin teku.
To ba zan biya. Zan biya inda babu ban da tunda abin da ke
Whether this will actually make any material
Fatan wa kanka dai.
Inna lillahi wa.
difference is a
Wakilin BBC ya ce ko wannan zai haifar da wani sauyi wani abu ne na daban. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce an yi hakan ne domin bayar da damar ci gaba da kai mai kasuwannin duniya. Ya kuma ce yana fatan India za ta ƙara yawan man da take saya daga Amurka. Barazanar da Iran ta yi ta kai hari kan jiragen ruwa da ke bi ta zirin Hormuz ta sa jirage wato daina bin yankin inda ta nan ake safarar kashi 1 bisa 5 na man duniya. Ƙasashen yankin tekun fasha sun ce sun daƙile hare-hare ta sama da Iran ke kai musu. Qatar ta ce ta daƙile wani harin jirgin sama mara matuki da aka nufa kan sansanin sojin sama na Al Udeid wanda shine mafi girma na sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Saudiya ma ta ce ta kakkaɓo tare da lalata makamai masu linzami guda uku da aka hari sansanin sojin sama na Yarima Sultan wanda shi ma sojin Amurka ke wajen. Haka ita ma Bahrain ta ce ta tare makamai masu linzami guda uku. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara kaiwa wurare da kayayyaki na Hezbollah da ke yankunan wajen kudancin Beirut hari. Daman tun da farko dai Isra'ila ta umarci dubban mutane da su bar yankunan, abin da ya haifar da ɗimbin cunkoson ababen hawa yayin da jama'a ke ƙoƙarin tserewa.
Roughly half of the entire city, including Dahia, a stronghold of the
Wakilin BBC ya ce kusan sama da rabin birnin baki ɗaya haɗi da Dahiya, babbar tungar 'yan Hezbollah da Iran ke mara baya, na fuskantar barazana da ma ƙarin ruwan bama-bamai. Haka kuma Isra'ila ta umarci mutane a yankuna da dama na kudancin Lebanon da su ƙaura zuwa arewaci a shirin da take na kutse ta ƙasa. Hezbollah ta mayar da martani da gargaɗin 'yan Isra'ila da ke zaune a wuraren da ke da tazarar kilomita 5 daga iyakar Lebanon da su tashi daga gidajensu. Shugaba Zelensky na